الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الفلق.
An saukar da wannan sura da ita da wadda ke gabanta sanda Labidu Bayahudi ya tsafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tsirkiya wadda ya mata kulle-kulle guda 11. To da yawan nan tsafi, wannan kulle-kulle guda 11, sai yau manzon Allah tsafi wannan sihiri. Kuma sai Allah ya kaddara, domin wata hikima ta Ubangiji, Allah ya kaddara wato ya tasiri akan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya zama ya tsare shi da iyalinsa a tsawon shekara guda. To a wannan yanayi sai ya zama da wannan hali ya zama ya tsananta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya bashi wannan sirri. Sai aka ce masa ga abin da zaka yi, Allah zai maka maganansa. Aka aiko masa mala'iku guda biyu. Da suka zo sai suke wani abin da ake cewa irin tamsiliyan nan. Sai ɗaya ya zo gaban ɗaya da ɗaya, wai me ya same shi ne? Sai ɗaya wa ɗaya tambaya, sai ɗaya ce ai tsafi aka yi masa. To waye masa tsafin? Sai ya ce ai Labidu ne ɗan La'asam ya masa wannan tsafi. To a ina yi tsafin? Sai aka ce an yi ne a cikin wata rijiya ta Biru Zarwana, tana nan a Madina, ruwan cikin ta har yanzu rijiya tana nan dai, ba su ta ba, tana nan, bakin ruwan, wato ruwan nata jazir, ba kyan gani. To a cikinta aka yi masa abin da aka masa na wannan sihirin. Sai ce to da me yayi? Ai tsirkiya ya samu, sai mata kulle kulle guda 11. Duk wani kulle sai ya karanta abin da yake karanta na sihiri, sai ya kulla, sai ya tofa, da haka da haka yi. To shine sai aka ce to ka kai masa waɗannan surori guda 11, in ya karanta su, duk sanda ya karanta aya ɗaya to kulle ɗaya zai kwanci. Ina karantawa kulle kulle guda 11, ayoyi guda 11, shikenan yana gamawa sai Allah ya bashi lafiya. Shugaba yake cewa sai na ji ni misalin kan wanda aka sa a mari an kwance shi, ya zama huran taliqan. To saboda haka tun daga wannan lokaci Allah ya ba da waɗannan surori don su kasance kariya ga dukkanin wato musulmi wanda suka yi imani da su. Mutum yana yawan karanta waɗannan, Allah zai kare shi daga sharrin matsafa ko masu jifa ko masu karbin baka, duk dai abin da yake na illa, Allah zai mutum maganinsa.
قل أعوذ برب الفلق.
Shi ne na neman tsari da Ubangijin wato asbahi.
من شر ما خلق.
Ina neman tsari daga sharrin abin da Allah ya halitta na dabbobi da waninsa.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Ina neman tsari daga sharrin dare lokacin da duhunsa ya tsananta.
ومن شر النفاثات في العقد.
Ina neman tsari daga sharrin masu yin tofi akan kulle-kulle irin su Labidu ɗan La'asau.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Ina neman tsari daga sharrin mai hasada sanda ya bayyana hasadarsa.